Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asararu kala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau muna ɗauke da sirri na ƙone zuciyar mace ko namiji, mallaka ne sadidan. So wannan babi na ƙona zuciyar mace ko namiji da soyayya, sai a rubuta harafin jimu akan lubban zakar. Za a samu lubban zakar a gugunta su guda tara. To sai a rubuta ma kowane lubban zakar guda, a rubuta mai harafin jimu akan lubban zakar guda tara. Ka ɗora kowane ɗaya akan garwashin wuta, ka karanta wannan ƙafa 21, sannan ka ɗora wani. Haka za a yi har su ƙare. Da sharaɗi kada ka yi aikin sai ka yi sallar isha'i. Kamar bayan sallar isha'i kenan ake so a yi wannan aikin. Sai a yi arwalla, ana tare da tsarki za a yi wannan aikin. Ga abin da za a karanta nan. Za a karanta ma kowane lubban zakar da aka rubuta mai harafin jimu, za a karanta la ya dushu, la ya dushu, mala ya ɗalushu, mala ya ɗalushu, hala ya laɗushu, hala ya laɗushu, kanu qalilan minal laili ma yahja'una, kazalika la tahajja'u. Wance yar wance. Sunan yarinyar kenan da ake so a mallaka da sunan mahaifiyarta. In kuma namiji ne ake so a mallaka, sunan shi da sunan mahaifiyarsa. Sai a ce an mahabbatan wa ashaƙu wane ɗan wance, zuwa ga wanda ake so a so ɗin. Alwaha, alwaha, al'ajala, al'ajala, asa'ata, asa'ata. Shikenan sai a ƙone ɗaya kenan. Za a karanta kowane ɗaya, za a karanta mai wannan abin da muka ambata ɗin ƙafa 21. To sai a tofa, sai a sa shi garwashin wuta, sai a ƙone, a ƙara ɗaukan guda. A karanta la ya dushu, la ya dushu, mala ya ladushu, mala ya ladushu, hala ya ladushu, hala ya ladushu, kanu qalilan minal laili ma yahja'una, kazalika la tahajja'u, wance yar wance. An mahabbatan wa ashaƙu wani ɗan wani ɗan wance, alwaha, al'ajala, asa'ata. To wannan farko dai za a ambaci sunan wanda ake so a mallaka da na mahaifiyarsa. Nan kuma ƙarshe wurin an mahabbatan wa ashaƙu wani ɗan wance ɗin nan, sunan wanda ake so ta so ɗin da na mahaifiyarsa. Idan kuma mace ce ake so a mallaka, sai a sa sunanta farko da sunan mahaifiyarta. Shi kuma wancan da ke son ta, sai a sa sunan shi da na mahaifiyarsa. To haka za a yi. Idan akwai ƙarin bayani, idan mutum bai gane ba, yana neman ƙarin bayani, to sai a kira mu namba ta 07066667894 ko kuma 08029834618. Daga ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa Jega, Rijau, Niger State. To alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi.